Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Akaramakallahu.
Eh, barka dai.
Lafiya, alhamdulillah.
Ya al'amura?
Alhamdulillah.
Madalla.
Akaramakallahu.
Na'am.
Ko za a faɗa masu kallon mu menene mafarkin taron biki haka a gida?
Mafarkin taron biki a gida, Sheikh Abdulgani Annabulsi ya fassara shi a cikin littafin sa Ta'biru, ya ce duk abin da yake da alaƙa da taro na farin ciki, maza da mata, yara da ƙanana, tsofaffi da matasa, farin ciki ne shi ma. Yakan tashi a farin ciki. Sai dai in taron ya zamanto matan dukansu ba su da ɗankwali, kansu waje, sannan kuma ana cin abinci a wurin, to sai ya nuna kamar taron mai yiwuwa ba na aure ba ne, sai a yi amfani da tafsiri bil akas ko tafsiri bil ziddi, sai a fassara shi da cewa mai yiwuwa taron mutuwa ne.
Subhanallah.
Ko kuma wata fitina za ta tashi dalilin wasu mutane.
Idan ana cin abinci.
Yawwa, in ana cin abinci amma kuma ɗankwalinsu matan kaf dukkansu ba su da ɗankwali. Wannan sai ya zama mai yiwuwa ko dai taron mutuwa ne da za a yi kuka, ko kuma a'a, taro ne da yake da alaƙa da fitina. Taro ne da za a yi shi don fitina. Ko irin taron siyasan da zai tashi da juyin mulki ko wani abu makamancin wannan, Allah ya sauwaƙe. Eh, to ka ji yanda yake.
Alhamdulillah, malam, muna godiya. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara arziki, Allah ya ƙara ɗaukaka. Masha.